To fa ya tabbata ranar Talata da sassafe za a yi jana'izar marigayi Alhaji Aminu Ɗantata a garin Madina. Kuma nan ɓangaren wani takardar approval da hukumar ƙasar Saudi Arabia suka bayar da cewa fa sun amince a ɗauko gawar marigayi daga Abu Dhabi, wato Dubai, a zo a yi masa jana'iza a garin Madina. Magana ta gaskiya, jihar Kano, ko in ce Najeriya baki ɗaya ma, ta yi babba asara da rasuwar Alhaji Aminu Ɗantata. Na farko dai, Alhaji Aminu Ɗantata babban mai kuɗi ne kuma babban ɗan kasuwa ne kuma uncle ne ga Alhaji Aliko Dangote. Kuma kun san alaƙa ta Alhaji Aliko Dangote ai. Maganar wasa a gefe, yana ɗaya daga cikin jigajigan da suka kawo Jaiz Bank, wato bankin addinin Musulunci Najeriya. Shine mai gidan mai Express Petroleum and Gas Limited. Idan ana magana gidaje ne da kuma kadarori fa, har yanzu ba ma a tabbatar da adadin dukiyoyin shi ba. A halin yanzu dai gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta wakilta manyan-manyan 'yan siyasa da manya-manyan malamai daga Najeriya fa domin a wakilci jana'izarsa a garin Madina. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, Sarkin Kano mai martaba Sunusi Lamido Sunusi, sannan kuma Sheikh Malam Aminu Daurawa. Na ga Baba Ganduje ya tafi da shi da Barau Jibrin a cikin private jet ɗin, su ma sun nufi hanyar Madina domin su halarci wannan jana'iza. Akwai dai manya-manyan mutane da aka wakilta da kuma 'yan uwa da abokan arziki da aka tafi daga Najeriya domin a je garin Madina a halarci jana'izarsa. Kuma wannan jana'iza jana'iza ce da kowa zai so a ce an masa irin ta fa, ko a ina ka mutu a ce an maka jana'iza a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zan yi amfani da wannan dama in tura saƙon ta'aziyya ta ga family ɗin Alhaji Aminu Ɗantata da kuma mutanen Kano baki ɗaya da ma mutanen Najeriya da kuma al'ummar musulmai duniya baki ɗaya. Ina muku saƙon ta'aziyya, Allah subhanahu wataala ya ji kanshi, kuma idan tam ta zo Allah sa mu cika da imani. A nan bidiyon shine sanda gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da mai martaba Sunusi Lamido Sunusi da Sheikh Malam Amin Daurawa da kuma sauran manya-manyan jigajigai a Najeriya fa suka sauka a garin Madina domin halartar jana'izar marigayi Sheikh Alhaji Aminu Ɗantata. A nan kuma Barau Jibrin ne a cikin private jet ne da su Sheikh da su Baba Ganduje za ku gani a cikin private jet, an nufi hanya, an kama hanyar tafiya. Wannan family ɗin Baba Ganduje ne kamar shi gani, ga Baba Ganduje a can, an nufi hanyar tafiya garin Madina domin halartar jana'iza. Magana ta gaskiya, mutuwar manyan mutane irin wannan tana zama darasi gare ni ga kuma duk mai hankali ma. Domin idan wai alal misali kuɗi ne nan zai siya wa mutum lokaci a duniyan nan, to ba abin da ba su iya siya da shi ba. Allah subhanahu wa ta'ala shi ya yanka lokaci ce wani wani lokaci yayi zai rabu da su, ko ana so ko ba a so. To Sheikh Alhaji Aminu Ɗantata mutum ne mai kuɗi da zai iya siyan abin da ya ga dama. To kun ga yadda rayuwa ta kasance, don haka duk abin da kake yi a rayuwar duniyar nan ka san da cewa fa wata rana za ka riga mu, za ka tafi gidan gaskiya, za ka mutu ko kana so ko ba ka so. Don haka ka fara tanadin lahirarka tun kafin yanzu, ko ka shirya ko ba ka shirya ba. Domin in ka duba haka, alal misali yanzu rayuwar da mutum zai yi a rayuwar nan shekara, alal misali ka daɗe ka shekara 100, to kwanciyar da za ka yi a kabari sai ta haura shekara 100. So ka ga me ya kamata ka yi aiki a kan shi ne nan ka tabbatar ka yi aikin da ya kamata ka yi fa, ka tabbatar da cewa fa ka gyara lahirarka, domin ita ce abu mafi muhimmanci a rayuwarka a halin yanzu. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya jaddada mu alkhairi. Gobe insha Allah zan saka muku bidiyon yadda aka yi wannan jana'izar insha Allah. Na gode.